Babban abin tsoro wajen fara kasuwanci shine gudun hasara. Muhimmiyar ansar da ake nema ita ce, wane kasuwanci ya fi ba da riba? Ku biyo ni har ƙarshen wannan bidiyo, inda zan muku bayani dalla-dalla dangane da kasuwancin da ya fi riba da kuma kasuwancin da bai dace a yi irin shi ba. Dangane da harkar kuɗi, kasuwanci ya kasu kashi huɗu. Kashi na farko, kasuwanci da ake kira high revenue, less profit, wato kasuwancin da yake da matuƙar kuɗin shiga amma yana da ƙarancin riba. Misalin ire-iren wannan kasuwanci shine sana'ar sai da recharge card, sana'ar POS, provision store, sai da mai a filling station, duk suna daga cikin ire-iren wannan kasuwanci. Idan aka lura, ribar su kaɗan ce, amma buƙatar ire-iren wannan abubuwa yana da matuƙar yawa. Yawan demand, wato yawan kwastomomi, shi ke ciyar da irin wannan kasuwanci a gaba, ya kuma tabbatar da samar da isasshen riba. Kasuwanci iri na biyu shine mai less revenue, high profit, wato ƙarancin kuɗin shiga da kuma matuƙar yawan riba. Misalin irin wannan kasuwanci shine sayar da motoci ga masu car dealer kenan, sayar da gidaje da filaye. Idan aka lura, wannan ba sana'a ba ce da ake yawan samun kwastomomi a koda yaushe, amma ribarta tana da matuƙar ƙwarin da za ta iya sustaining wannan kasuwanci. Kasuwanci na uku shine kasuwancin da yake da high revenue, high profit, wato kasuwancin da yake da yawancin kuɗin shiga da kuma yawan riba. Misalin wannan ya haɗa da pharmaceuticals ko kuma harkan sai da magungunan asibiti da ma sauransu. Wannan kasuwanci ne wanda ana da matuƙar buƙatar shi, sannan yana samar da riba mai matuƙar yawa. Wannan shine irin kasuwancin da aka fi so. Kasuwanci na huɗu kuma na ƙarshe, wanda kuma ba a son irin shi, shine mai less revenue kuma less profit, wato ƙarancin kuɗin shiga sannan kuma ƙarancin riba. Irin wannan kasuwanci duk yanda aka yi sai ya ruguje, kuma shine irin kasuwancin da ba a yi. A kiyaye, duk wani kasuwancin da aka samar da shi a wajen da ke da ƙarancin kwastomomi, dole wannan kasuwanci ya yi ƙarancin kuɗin shiga. Haka zalika, idan aka dace da ba shi da isasshiyar riba, wannan kasuwanci dab yake da durƙushewa. Shin ko za a iya lissafa mun misalin ire-iren waɗannan kasuwanci? A rubuta mun su a comment section. Domin ci gaba da ƙarin samun haske dangane da dabarun kasuwanci irin wayannan, a yi following namu, a yi subscribing, sannan kuma a danna mana likes.